Wani mawaƙin Hausa mai suna Abdul Kamal ya gurfanar da sashen Hausa na BBC a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano, bisa zargin amfani da kiɗan waƙarsa ta Maryamu ba bisa izininsa ba. Lauyan mawaƙin, Barista Bashir Ibrahim Umar, ya shaidawa kotun cewa BBC suna amfani da kiɗan waƙar Abdul a shirin mai suna Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba, wanda hakan ke iya janyo masa matsala akan harkar sana'arsa. Lauyan ya ce kasancewarsa mawaƙi mai tasowa, hakan zai iya zama matsala a gare shi, domin wasu za su iya zaton kiɗa ne da ya ɗauka daga BBC domin neman shuhura ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka lauyan ya nemi kotun da ta bada ko kuma ta dakatar da kafar yada labarai ta BBC daga ci gaba da amfani da sautin kiɗan, ya kuma nemi kotun ta tilastawa BBC biyan Abdul Kamal diyyar naira miliyan 120. Sai dai lauyan BBC, Barista Sakiruddin Musobalage, ya mayar da martanin cewa ta sayi sautin kiɗan ne daga hannun wani kamfani da ke zaune a babban birnin tarayya Abuja. Barista Muso Balage ya roƙi kotun da ta ba su dama ta gabatar mata da wasu takardu, roƙon da kotun ta amince da shi. Alƙalin kotun mai shari'a NM Inusa ya ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Disamba. Ko a 30 ga watan Yunin shekarar 2022, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci kamfanin sadarwa na MTN ya biya wani mawaƙi Liberty Williams, wanda aka fi sani da Papayanis, naira miliyan 20 saboda yi masa satar fasaha. Kamfanin dillancin labaran Najeriya a wancan lokaci ya rawaito cewa wai mawaƙin mazaunin Abuja, a wata ƙara da ya shigar a shekarar 2017, ya yi ƙarar MTN da shugaban kamfanin Paddy Mulman da kamfanin Nawaya da Ron Entertainment Limited da Emmanuel Abana a gaban kotun. Da ta yanke hukuncin a ranar Alhamis ɗin wancan lokaci, mai shari'a Ijeoma Ojukwu ta ce MTN ta karya dokar haƙƙin mallaka ta waƙar mawaƙin mai suna Love Is Everything, inda ta ce ba su da hurumin yin amfani da ita ba tare da izininsa ba. Ta kuma dakatar da kamfanin da sauran waɗanda ake ƙara daga ci gaba da amfani da waƙar. Alƙalin kotun ta kuma umarci kamfanin da ya cire waƙar ta Papayanis daga jerin waƙoƙin da ake ji idan aka kira masu amfani da layin. Lauyan mai ƙara Mabruk Kummi Olayinka ya ce waɗanda ake ƙara sun gaza kawo gamsassun hujjojin da za su nuna ba satar fasaha suka yi ba. Mawaƙin dai ya buƙaci kotun da ta ayyana yadda MTN ta yi amfani da waƙarsa a matsayin caller tune, kuma ta yanke karɓar kuɗi a kiran da ake yi ba tare da izininsa ba a matsayin satar fasaha.